Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Kotun tarayya da ke Abuja ta bayar da belin tsohon ministan shari'a tare da matarsa da ɗansa kan kuɗi naira miliyan 500. Rundunar 'yan sanda sun daƙile shirin sace da kuma safarar yara tare da kuɓutar da wasu 76 a Kaduna. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya ce yana shan matsin lamba domin janyewa daga takarar shugabancin ƙasa a zaɓen 2027 da ke tafe. Yayin da shugaban ƙasar Amurka ya ce ƙasar Amurka za ta dinga karɓar wato ganga mai ƙimar wato kimanin miliyan 50 daga ƙasar Venezuela. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana na yau Laraba 17 ga watan Rajab shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 7 ga watan Janairun 2026 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Wata kotun tarayya da ke Abuja ta bayar da belin tsohon ministan shari'a Abubakar Malami da matarsa da ɗansa. Kotun ta wato sanya sharaɗi har sai sun gabatar da mutane biyu da za su tsaya musu, sannan su biya naira miliyan 500. Alƙalin kotun da yake bayar da damar belin ya ce waɗanda za su tsaya musu sai ya zamto suna da kadarar filaye a Gwarinpa ko Maitama da Asokoro. Sannan za su miƙa takardun tafiyar su ga kotun. Hukumar hana cin hanci da rashawa ta EFCC ce dai ta gurfanar da Malami a kotu bisa zargin mallakar kadarar da ta zarce naira biliyan 8.7. Sannan daga cikin tuhuma 16 da ake yi masa da matarsa da ɗansa akwai mallakar haramtattun kuɗaɗe. Bayan gurfanar da shi a kotu ne kuma ta aike da tsohon ministan da iyalansa zuwa gidan yari na Kuje. Tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan ya ce yana nan daram cikin jam'iyyar PDP kuma jam'iyyar tana nan da ranta da ƙwarinta. Jonathan ya bayyana haka ne yayin wata ziyarar sirri da ya yi wata ganawa da sabbin shugabannin jam'iyyar PDP da masu ruwa da tsaki a cikinta. Da yake yi wa manema labarai ƙarin bayani, shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Tanimu Turaki ya ce sun je wajen tsohon shugaban ƙasar ne da nufin gabatar masa da sabbin shugabannin jam'iyyar da kuma tattauna wasu batutuwa. Daga cikin batun da suka tattauna akwai batun sasanci da kuma wasu shirye-shirye domin tunkarar babban zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Sabon shugaban jam'iyyar ya tabbatar wa da Jonathan cewar shugabancin zai kawo sabbin dabaru da hanyoyi domin daidaita tafiyar jam'iyyar. A yammacin jiya Talata ne dai shugabannin jam'iyyar na jihohi da masu ruwa da tsaki ƙarƙashin jagorancin shugaban jam'iyyar na ƙasa Tanimu Turaki suka gana da Jonathan a Abuja. Da farko ba a bayyana maƙasudin ganawar ba, sai dai daga bisani shugaban jam'iyyar ya yi ƙarin bayani a kai. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya ce ba zai janye takarar shugabancin ƙasa a babban zaɓen 2027 ba. Atiku ya yi watsi da kiraye-kiraye da ake yi domin ganin ya janye takarar shugabancin ƙasar a kakar zaɓe mai zuwa. A wata sanarwa da mai bashi shawara kan yaɗa labarai Paul Ibe ya sanya wa hannu, Atiku ya zargi shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da hannu wajen shiga harkokin cikin gida na jam'iyyar haɗaka ta ADC. Sanarwar ta zargi gwamnatin shugaba Tinubu da kawo manufofi masu tsauri a ɓangaren tattalin arziki da dagula dimokuraɗiyya, wanda ya ce hakan ba zai sa ya janye daga takarar shugabancin ƙasa tare da baiwa ɗan takara daga kudancin ƙasar dama ba. Sannan ya zargi shugaban da haifar da rikici a jam'iyyun adawa domin samun damar zarcewa wa'adi na biyu ba tare da fuskantar wani ƙalubale ba.
Ya ce jam'iyyar ADC ta himmatu wajen ceto Najeriya da 'yan ƙasar daga mulkin Shugaba Tinubu, domin a cewarsa babu matsin lamba da zai sa su sauya daga tsarin da suke yi na fitar da al'umma daga halin da suka tsinci kansu. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
Sunana Faisal, wanda aka fi sani da Faisal Madaki Investment. To, da farko dai mun kawo muku kayanmu, muna cikin kasuwar baje koli na Trade Fair da ke nan Kano. Muna nan a layi na biyu daga hannun dama. So ga hijabai nan kala-kala da yadi mun kawo muku, kuma mun samar muku da sauƙi da rahusa. Sannan idan mun tashi daga nan kasuwar baje koli, za ku same mu a nan Ɗorayi, daidai U-turn ɗin garejin Kamilu. Ga wanda suke son kaya, ko bayan mun tashi za su iya samun mu a nambar waya, yanda ko ina a kowane gari kake ko kuma kowace ƙasa kake, za mu iya aika ma da kayanka cikin ƙoshin lafiya insha Allah. Sannan muna da samfulan hijabai kala-kala, akwai normal hijab, akwai jilbab, akwai jakat, sannan akwai yadika na material iri daban-daban. Duk wanda kuke so insha Allahu za mu samar muku da shi cikin rahusa. Sannan za ku same mu a nambar waya kamar haka: 090 68 31 sai 2028.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga nan ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lambobin mu kamar haka: 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Rundunar 'yan sanda a jihar Kaduna sun tabbatar da kuɓutar da yara 76 da aka yi yunƙurin safarar su. An daƙile shirin safarar yaran a kasuwar magani tare da kuɓutar da su, kamar yadda mai magana da yawun 'yan sandan Najeriya Benjamin Hundeyin ya bayyana a wata sanarwa da ya fitar yau Laraba. Ya ce masu safarar yaran sun yi shirin sace su, wanda aka kuɓutar da motar, wato aka fitar da yaran da suke cikin wata mota a ranar 5 ga watan Janairu da muke ciki. Ya ƙara da cewa bayan samun bayanan sirri ne suka baza jami'ansu domin gano motar da aka kwashi yaran tare da kuɓutar da su. Yayin da suka daƙile shirin kuma sun kuɓutar da yara 76 maza da mata 'yan tsakanin shekaru 7 zuwa 20. Sannan sun kama wasu Jonathan John mai shekaru 25 da Oliver Magaji mai shekaru 27 da wani Bitrus Sawaba mai shekaru 23 da ake zargi. Binciken farko sun gano cewar an kwashi yaran ne da nufin kai su wani ɓangare na Najeriya don bautar da su. Zuwa yanzu waɗanda ake zargin suna tsare a hannun 'yan sanda, inda ake ci gaba da gudanar da bincike a kansu. Daga ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce ƙasar Amurka za ta ringa karɓar wato gangar ɗanyen mai kimanin miliyan 50 daga ƙasar Venezuela. Shugaban ya ce hukumomin riƙon ƙwarya na Venezuela za su riƙa baiwa Amurka ganga ta man fetur, wato ta mai tsakanin miliyan 30 zuwa 50 na abin da ya kira man da aka sanya wa takunkumi. A wani saƙo da Trump ya wallafa, ya ce za a riƙa sayar da man ne a farashin kasuwar, sannan kuma shi zai sarrafa kuɗin, inda ya ce kuɗin zai amfani al'ummar Venezuela da kuma Amurka.
Hukumomin Venezuela dai ba su tabbatar da wannan shirin ba. Tun da farko shugaban riƙon ƙwarya na Venezuela Duque wato ta ce babu wani ɗan ƙasar waje da ke mulkin ƙasar ta. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ga ƙarshen jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu lafiya.